Za mu iya cewa dukkan ministocin da Tinubu ya naɗa, tun daga rukuni na farko mutane 28 zuwa rukuni na biyu mutane 19, babu ministan da musamman daga arewa aka yi ta ɗoki da alasan barka da naɗa ta kamar Dr. Maryam Shetty. Mutane da dama sun hau shafukan sada zumunta da kuma shiga gidajen rediyo da jaridu da kuma talabijin yadda suka ta alasan barka kan wannan kyakkyawan labari. Ko a lokacin da labarin naɗa ta ya fito, wasu da dama sun yi ta mamakin yadda Maryam ta samu kanta a cikin ministocin da Tinubu ya zaɓa. Lura da cewa ta fito ne daga jiha kamar Kano, wacce take da jigajigai kuma zakakuran 'yan siyasa. To amma wannan zaɓen nata bai ba ma wasu mamaki ba, saboda yadda suka lura da Maryam ɗin take da kukkutsawa da kuma gogewa da kuma sani a harkar siyasa da kuma hidimta da ta yi wajen tabbatar da zaɓen Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Ko a ranar da ake rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, an ga Maryam Shetty a cikin manya-manyan mutane da ba a yi tsammani ba. Ko a wannan hoto na ranar rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za ku ga Maryam ɗin nan a kusa da hamshakin attajirin nan wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, Aliko Dangote. A bayanta kuwa ga Abdulsamad, wanda shi ma kowa ya sani babban attajiri ne. Tun daga nan wasu suka sallama cewa wannan fa ta riga ta yi nisa, komai ma zai iya faruwa a ci gaban siyasarta. Amma kwatsam kawai sai ga wani baƙin labari ya sake fitowa cewa an canja sunan Maryam Shetty daga ministocin da Tinubu ya zaɓa, an maye gurbinta da Dr. Mariya Bariga Mahmud. A nan dai kamar yadda kuke gani, Maryam ɗin ce da tawagarta yadda suka shirya tsaf suka nufi zauren majalisa domin tantance ta a matsayin minista. Kwatsam sai ga wannan sanarwa. Kamar yadda mutane suka yi ta alasan barka a lokacin da aka naɗa ta, haka suka sake hawa shafukan sada zumunta suka yi ta tir da Allah wadai da nuna rashin jin daɗinsu kan wannan mataki na sauya Maryam Shetty. Da yawan wasu ma suka ga sai sun buga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai ka ce tamkar an yi wani babban rashi ne. Sannan sai su biyo da labarin cire sunanta. Wasu kuwa suna ta cewa Allah Ubangiji ya sa hakan shine zama mafi alkhairi gare ta. Wasu kuwa na alakanta haka da wata hasada da wata mugunya daga wani gefe na siyasa wanda ya sa aka cire sunan na Maryam Shetty. Allah dai masani. Shugaban ƙasar ne dai da kansa Bola Ahmed Tinubu ya aike da wasiƙa wa majalisar dattawa yadda yake sanar da cewa an sauya sunan Maryam Shetty da Dr. Mariya Mairiga Mahmud. Yadda kuma shugaban majalisar ya karanta wasiƙan a gaban 'yan majalisa a daidai yanzu da ake ci gaba da tantance sunayen da Tinubu ya tura. Amma bisa ga alama cire sunanta da aka yi daga jerin ministoci bai taɓa ta yadda mutane suke tunani ba, ko kuma ta yi dauriya ne na ciki na ciki. Domin kuwa da muka ziyarci shafinta na Twitter, ko daga fitar wancan labari zuwa yanzu da muke wannan shiri, Maryam Shetty ta yi tweeting da kuma retweeting posting da ya danganci wannan labari na cire ta sama da guda 12. Wasu daga cikin posting ɗin na taya ta alhini ne, sai Maryam sai ta yi sharing a Twitter ta yi wani tsokaci a kai. Wasu kuma daga cikin posting ɗin na taya ita sabuwar ministan da aka zaɓa ne murna. Duk da haka Maryam ɗin sai ta yi posting ɗin shi da kuma yi tsokaci a kai. Da ƙarshe ma da kanta ta yi taya wacce aka zaɓa a ministan daga Kano murna. Amma kafin ta taya ta murna, da kanta Maryam Shetty ta yi posting a shafinta na Twitter ne take tabbatar da cewa an cire sunanta, kamar yadda take cewa: "Yanzu yanzu yanzu ake sanar da ni cewa a zamar majalisa na yau, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire sunana daga cikin jerin sunaye na ministoci, ya maye gurbi na Da Dr. Maigari Muhammad. Ina yabawa tare da kuma godiya akan duk wani mataki da shugaban ƙasa na zai ɗauka. We believe zero tension. A wani postin ɗin kuma ta ce babbar abin da mace za ta yi shine ta kula da kanta, ta tsaya da kanta, ta yi kuma abubuwan da ake tunanin ba za ta iya ba. Muhimman ranaku suna nan gaba insha Allah. Baya ga waɗannan tsokaci da ta yi, Maryam Shetty ba ta tsaya nan ba, sai ta taya wanda aka maye gurbinta da ita murnar samun wannan mukami, inda take cewa: "Ina taya Dr. Mariya Mariga Mahmud murna. Ina kuma godiya wa shugaban jam'iyyarmu His Excellency Abdullahi Ganduje saboda rawar da ya taka a matsayinsa na uba wajen tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta yi aikinta ba tare da nuna son ɓangare guda ko kuma tsoma baki ba." Su ma mutane sun garzaya shafukan nasu na sada zumunta kamar yadda muka faɗa, suna ta bayyana alhininsu tare da masu taya ta jaje da kuma masu mata fatan Allah Ubangiji ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Kamar yadda fitacciyar 'yar shafin nan na Facebook Fadila H. Aliyu ta rubuta a shafinta na Facebook inda take cewa: "Insha Allahu za ki samu canjin da ya fi wannan alkhairi, Anti Maryam Shetty. Kin yi musu nisan da 'ya'yansu ba za su taɓa tarar da ke ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kwanta cikin farin ciki da murna. Na tashi yau da hidimar auren yayana. Wayata na silent. Na yi ta ganin miss call, sai daga baya nake jin labarin mummunan abin da ya faru da Anti Maryam Shetty. Kowace jiha an zaɓi 'ya'yanta cikin murna da girmamawa. Babu wata jiha da aka canza wani sai Kano. Insha Allah duk wanda ke da hannu cikin wannan sai ya yi faɗuwar baƙar tasa kafin ƙarewar gwamnatin, sai an yi babu shi. Tsabagen rashin kishi da munafurcin cikin gida shi kaɗai ne zai hana uba amsar 'yarsa, kuma wurinmu girmansu ya ƙara faɗuwa. Mai girma shugaban ƙasa, akwai manyan kujeru a ƙasar nan. Muna roƙon a bawa Dr. Maryam Shetty ɗaya daga ciki, saboda abin da aka yi mana na cin fiska ne, kuma muna buƙatan a rarrashe mu. Wallahi ta kowace fiska ta cancanta, kuma kun san haka. Wanda suka saka aka cire sunanta babu daraja sam, kuma kuna kallo a gaban idanunku za ta yi ta ɗaukaka sama da 'ya'yanku. Insha Allah za a canja miki kujerar da tafi wannan alkhairi gare ki. Wallahi wallahi ban ji daɗi ba. Anti Zizi take ta jaddada mini ki nutsu kafin ki yi rubutu. Idan ma suna ganin sun haɗa makirci sun canza ta, kansu suka watsa wa ƙasa a idanu. Halinsu ne handama da babakere. Kuma da yardan Allah sai an wuccakar da wanda ya asasa wannan abun. Ita kuma sai an canza mata da wani wurin da za ta taimaki matasa. Haka dai kowa ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsa. To mu ɗin ma dai za mu ce Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi. Allah kuma ya sa a canza mata da wanda ya fi wannan alkhairi. Menene ra'ayinku?